Ga yanda za ka ce Allah ya saka maka da alkhairi ko kuma Allah ya maka albarka da Turanci. Za ka ce "God bless you." God bless you yana nufin Allah ya maka albarka. Kun gane? God bless you daidai nan kawai, ba sai ka ƙarasa zuwa daidai nan za ka yi sa full stop. God bless you. Allah ya maka albarka. To idan kana so ka inganta maganan, kamar ka ce Allah ya maka albarka ko kuma Allah ya saka maka alkhairi da abu mai kyau da abubuwa mai kyau da kake yi. So zai zama za ka ce "God bless you for the good work you are doing." God bless you for the good work you are doing. Kun gane? God bless you for the good work. Za ka iya tsayawa ma a nan gurin. Ba sai ma ka yi referring wannan "you are doing" ɗin ba. Sabida ina gama "you are doing" ɗin nan is not, ba dole ne ka yi amfani da shi ba. So da ka ce "God bless you for the good work." Wato Allah ya maka albarka da aiki mai kyau da kake yi nan ko da kike yin nan. Shi wannan za ka iya amfani da shi ma namiji, za ka iya amfani da shi ma na mace. So I hope this helps. Na gode, sai mu haɗa wani bidiyo na gaba.